Ba da misalin yana da dalili. A kace idan misali mutum yana tare da matarsa sun yi kamar shekara 5, sai kawai ta ɗauko kuɗi ta ce masa gashi sadakinka. E to mu fahimta, ai ba zai yiwu mace tana jin daɗin zama da kai ta yi maka haka ba, ko? Ko ba haka ba? Ita wannan shi ake cewa zobe a Hausa, a Larabci ake ce masa hul'i. Idan kuna tare da mace ba ta jin daɗin zama da kai, ta ce ma baban wane, e ni kan da Allah zaman nan da muke yi tun da kullum zaman nan ya ƙi daɗi, ni ba na jin daɗin zaman nan, ni kan me zai hana baban wane in dawo ma da sadakinka ka je ka auri wata, ni kuma ka banni in tafi. Mun gane? Kusa ita mace tana da ra'ayin kana zanne da ita ko ba laifin tsaye ba na zanne, ta ce ta gaji da auren, kuma wallahi dole a sa a sake ta. Sosai shari'a ta yadda da wannan. Dama ai so ta yi aka yi auren, tun ta ce ba ta so yaya, dole sai ka haƙura. Mun gane? To amma wannan kuna zanne ba ka jin daɗin zama da ita, sai ya zama ta ce maka tun da ba ta jin daɗin zaman nan, me zai hana ta dawo ma da sadakinka? Ka ce a to ki dawo min da shi mana. Kai baka san tana da kuɗin adashi a ɗakinta ba. Kawai ta shiga ta je ta yi rigo 50,000 ko 60,000 ko 70 ko 100, gwargwadon dai abin da kuka yi da ita, ta zo ta ɗauko ta miƙo maka. Wallahi Alaramma, kana sa hannunka suna shafar kuɗin nan ka damƙe a hannunka, to matar nan ta zama ba taka ba. Eh, ta zama ba matarka ba. Eh, ita ba ta buƙatar sai ka sake ta, ta saki kanta. Tun da ka karɓi kuɗin, to magana ta ƙare. Dama malaman da suka ɗaura auren ma ai sun ɗaura a doron bayan sadakin ne, to kuma an dama da sadakinka, kuma ka sa hannu ka karɓa, to magana ta ƙare. Kuma ko da a ce ta ce ma to amma ni dai yanzu ka san na ce zan dama da sadakinka, ba ni da kuɗi, amma dai ai ga wannan ga ƙatar rago ina kiwatawa ko ƙatuwar akuya, kana ga ragon nan zai yi nawa? Ka ce a ragon nan an kai shi kasuwa a yanda dabbobi suke tsada, ai zai kai 250,000 ko zai kai 150,000 ko zai kai 100,000. Ta ce to ko za ka karɓe shi a matsayin sadakinka? Kana cewa to shi kenan, magana ta ƙare. Ita zama ba matarka ba kuma, ita ta fanshi kanta, sai dai Allah ya kiyaye. To wannan shi ne ake kira zobe a Hausa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.